Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci da za mu gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Rimi College da ke unguwar Rimi a nan cikin garin Kaduna, wanda Alaramma Aliyu Ismail zai ja baki. Daga bisani Malam Abdulmajid Muhammad Umar zai fassara a cikin harshen Hausa. Akaramakallahu, bismillah.
Muna muku barka da warhaka, muna muku barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan darasi mai albarka, darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Rimi College, a wannan rana ta Ramadan, 8 ga wata, wanda ya yi daidai da shekara ta 1438, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 6 a shekara ta 2017. A jiya mun tsaya a tafsirin Suratul Kautsar, wato sura ta 7 kenan idan an faro lissafi daga ƙasa. A yau za mu tashi a tafsirin sura ta 7 daga sama, kuma sura ta 107, wacce ita ce Suratul Ma'un. Mai Allah yake cewa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Wannan ita ce Suratul Ma'un, kuma wannan suna na Suratul Ma'un shine suna wanda wannan sura ta fi shahara da shi, Suratul Ma'un. Da shine da yawa daga cikin malaman tafsiri suka sanya mata suna. Ya zo a cikin ruwayoyi na hadisi a kiranta da sunan Suratu Ara'aita, Suratu Ara'aita. Wannan kamar yadda bayani ya gabata, hakan yana zuwa ne galibi da kalmomi na farko a cikin sura ko kuma aya ta farko a cikin sura. Haka kuma ana kiranta da Suratul Din saboda faɗin Allah ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Kuma ana kiranta da Suratu al-Yatim, wato suran maraya, saboda yadu'ul yatim. Waɗannan sunayen duka, duk wanda aka kira sura da shi ba kuskure ba ne, sai dai galibi akwai suna guda ɗaya da za ka samu ya fi shahara, kamar yadda wannan sura ta shahara da Suratul Ma'un. Wannan sura tana da ayoyi guda 7 a ƙidaya ta makarantan Kufa. Suna ƙirga ayoyinta a matsayin ayoyi 7. A wasu daga cikin kuma malamai masu ƙidaya suna ƙirga ta da ayoyi guda 6. Wato faɗin Allah subhanahu wata'ala fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, wannan aya ɗaya ce a haɗe, in ka lissafa zuwa ƙarshe sai ya baka aya 6. Mu kuma a ƙidaya irin tamu, fawailul lil musallin aya ta 4, alladhina hum an salatihim sahun aya ta 5, alladhina hum yura'un aya ta 6, wa yamna'una al-ma'un aya ta 7. Da wannan kidaya ne za ta zama sura ta biyu a cikin Alkur'ani wacce take da ayoyi guda 7, da ita da Suratul Fatiha. Su kaɗai ne surori guda biyu suke da ayoyi guda 7. Wannan sura malamai sun yi saɓani akan a ina ta sauka, akan maganganu guda uku. Wasu malamai suka ce Sura ce da ta sauka a garin Maka, wasu suka ce sura ce da ta sauka a garin Madina, wasu kuma suka ce sura ce da rabinta ta sauka a Maka, rabinta kuma na ƙarshe ya sauka a Madina. Wannan shine ita ce sura ta farko a cikin karatunmu da muka samu wannan ƙauli na uku, wato sura a ce ɓangare ɗaya ya sauka a Maka, wani ɓangare kuma ya sauka a Madina. Kuma a wannan gaban zai yi kyau mai nuni zuwa ga abin da ke kawo wannan saɓanin. Galibi malamai wurin tantance sura 'yar Maka ce ko 'yar Madina ce suna lura da ɗayan abu guda uku. Abu na farko da suke lura da shi shine da wa ake magana. Idan sura tana magana da mutanen Maka ne, sai su ce wannan sura 'yar Maka ce. Idan kuma sura tana magana da mutanen Madina ne, sai su ce wannan sura 'yar Madina ce. Kamar misali suran da nan gaba za mu shiga, Li'ilafi Quraish. Babu shakka kowa ya san Quraishawa a garin Maka suke, saboda haka kai tsaye sai a ce suratu Quraish sura ce 'yar Maka. Amma wannan wato abu da suke lura da shi malamai wani ma'auni ne wanda yake da muhimmanci, sai dai kuma ba zai iya yiwuwa a auna duka surorin Ƙur'ani da wannan ma'auni ba, saboda akwai surorin da suke magana da Nasara wanda ba a Maka suke ba, ba kuma a Madina ba. Akwai surar da take magana da munafukai misali, akwai surar da take magana da gama garin muminai, dukkanmu tana magana da mu, ayoyin gaba ɗaya da musulman duniya take magana, ba da 'yan Makka ba kawai, ba da 'yan Madina ba. Da wannan sai wasu malamai suka raunata wato wannan mahanga na lura da dawa ake magana, saboda Ƙur'ani yana magana da mutane da dama, kuma mu gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani surori kala biyu muke da shi, da surori 'yan Maka da surori 'yan Madina. Saboda haka sai a zo a samu wata sura 'yan Tabuka misali, ko suratu Hunain misali da sauran, saboda wato lura da mutanen da ake magana a kansu. Wannan mahanga ta farko kenan. Mahanga ta biyu da ake amfani da ita wurin tantance sura 'yar Maka ce ko 'yar Madina shine a lura da wurin da suran ta sauka. Akwai surori da babu saɓani cewa sun sauka ne annabi yana Maka, wasu babu saɓani annabi sun sauka ne yana garin Madina. To amma kuma akwai surori wanda suka sauka akan hanya tsakanin Maka da Madina, su kuma 'yan me za a ce musu? Sai a ce musu 'yan kan hanya. Akwai surorin da suka sauka a can garin Tabuka a lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Tabuk. Akwai surori da suka sauka kamar yadda wasu malaman ulumul Qur'an suke cewa wato kamar a sama suka sauka, annabi ya kama hanya ana Isra'i da shi. Akwai surorin da suka sauka a ƙarƙashin kogo, ko ayoyin da suka sauka a cikin kogo. Saboda haka suke cewa shi ma lura da inda sura ta sauka ba zai ba mu ainihin asalin ƙoƙarin raba suran Maka da suran Madina ba, zai ba mu wato lissafi ingantacce ba sosai. Sai magana ta uku suka ce abin lura shine kawai duk suran da ta sauka kafin hijira ita ake ce ma suran Maka, suran da ta sauka bayan hijira ita ake ce ma suran Madina. Kuma wannan shine magana wanda malamai galibi suka tafi a kai, kuma akan haka aka raba surorin Alkur'ani. Ko a ina sura ta sauka, ba ruwanka da garin da ta sauka, in dai ta sauka ne a shekara 13 kafin annabi ya tafiya ya koma garin Madina, to sunanta 'yar Maka. Idan ta sauka ne bayan annabi ya yi hijira ya koma Madina, ko da ko a cikin garin Maka ta sauka, in dai bayan hijira ne, to sura ce 'yar Madina. So akan waɗannan ma'aunai guda uku ya sa malamai suke tattaunawa, kuma babu wani hadisi ko magana daga annabi wanda ya zo yana bayanin cewa wannan suran a Maka take ko a Madina. Bai daga cikin abubuwan da annabi ya shagaltu da su, saboda ilmomi ne wanda ba su da girma sosai. Wannan ya sa malamai suka yi saɓani, wani lokaci ka ji an ce sura Maka take ko a Madina. Kaga yanzu dai wannan suratul Ma'un, idan ka lura da farkonta, ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yaɗu al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Malamai sun ce wannan ta sauka ne akan Abu Sufyan kafin ya musulunta, lokacin yana garin Makka. Wasu suka ce akan Abu Jahal, wasu suka ce akan Al-Mughira, wasu suka ce akan Al-Walid, wasu suka ce Al-Wa'il, Al-As ibn Al-Wa'il. Duka waɗannan maganganu ne wanda suke ishara akan cewa waɗannan mutanen da ake magana da su akan wannan sura mutanen garin Makka ne. To amma da suka zo faɗin Allah subhanahu wata'ala, allazina hum fawailul lil musallin Alladhina hum an salatihim sahun, wannan sifa ce ta munafikai. To kuma babu munafiki a garin Maka. Iya zaman da Annabi yayi, munafunci bai bayyana a cikin garin Maka ba. Sai suke cewa to wannan rabin daga fawailul lil musallin zuwa ƙarshen suran, su wa'innan ayoyin a Madina suka sauka. Kun ji dalilin da yasa suka yi wannan saɓani. An lura da cewa samanta yana magana ne akan mutanen Maka, ta kuma tana magana ne akan sifofin mutane waɗanda a Madina aka same su, su ne mutanen da suka siffantu da munafunci. Wannan yasa wasu malaman suka ce ɓangarori wato biyu suran take da shi. Kaman Ibn Juzai Alkalbi kai tsaye a cikin littafinsa cewa yi wannan suran ta sauka ne rabinta a Maka, rabinta a garin Madina. To koma dai a ina suran ta sauka, wannan sura ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ta kunsa abubuwa wanda suke magana akan kafirai, kuma ta kunsa abubuwa da take magana akan munafikai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Malamai sun tattauna akan wannan aya akan wa ta sauka. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ka bani labari, alladhi yukazzibu bid-din, wanda yake ƙaryatawa da ranar sakamako. Domin a ra'aita, gani, kamar yadda bayani ya gabata, yakan zo da ma'anoni da dama a cikin yaren Larabci. Yana zuwa da ma'ana da ma'anan gani na ido. Shin ka ga wanda ya ƙaryata da ranar sakamako? In ka fassara shi da ganin ido kenan. A ra'aita allazi yukazzibu bid-din, shin ka ga wanda yake wato ƙaryatawa da ranar sakamako? Sai ya zama na a nan tahtaju ila maf'ulin wahid, shine allazi ismul mawsul. A ra'aita allazi, kaga wanda yake karyatawa da ranar sakamako. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da a ra'aita kenan. Wasu suka ce a ra'aita ana nufin al'ilmu ne. Shin ka san wanda yake karyatawa da ranar sakamako? Sai ya zama na yana nufin wani abu na ilimi ko yaƙini. Shin ka sani ko kana da yaƙinin wanda ke karyatawa da ranar sakamako? Wannan magana ta biyu kenan. Wasu kuma suka ce a ra'aita a nan wurin ana nufin akhbirni ne, ka bani labari. Ana ce manzon Allah ka bani labari, a ra'aita alladhi yukazzibu bidin, ka bani labarin wanda yake karyatawa da ranan sakamako. A ra'aita, hamza din farko hamzatul istifham ne, wato tambaya ne aka buɗe suran da shi. Akwai surori a cikin Alkur'ani kusan guda shida wanda suka fara da tambaya. Domin Alkur'ani malamai sun lura da salo daban-daban da Allah ya yi amfani da shi wurin buɗe surori. Wasu surorin an buɗe su da tambaya, kamar wannan suran ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, da faɗin Allah subhanahu wata'ala hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr. Kaga ita ma ta fara da tambaya. Haka kuma irin su amma yatasaalun, ita ma ta fara da tambaya. Akan me suke yin tambaya? Amma yatasaalun. Daga nan kana da suratul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, ita ma ta fara da tambaya. Daga nan kana da suratul sharh, alam nashrah laka sadrak. Daga nan kuma kana da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Daga nan sai wannan sura ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Wannan salo na farko kenan cikin salo daban-daban wanda ya kai guda 10 ko 11, wanda malamai bayan sun lura da Alkur'ani suka ce gaba ɗaya surorin Qur'ani sun fara ne da ɗaya daga cikin wannan salo daban-daban. Ka fahimci cewa wato malamai ba su bar komi ba akan abin da ya shafi ilimin da ke da alaka da Qur'ani. Kullum ƙoƙari suke suna zakulo abubuwa. Wannan surori guda shida kenan da suka fara da tambaya. Akwai surori guda bakwai kuma wanda su kuma sun fara ne da girmama Allah da amfani da kalmar subhana ko sabbih ko yusabbihu ko sabbaha. Subhanallazi asra bi abdihi, surori guda bakwai, da irin su sabbaha lillah, suratul hadid da sauransu, da irin su yusabbihu lillah, suratul jumu'a, da irin su sabbih isma rabbikal a'la. Waɗannan surori ne guda bakwai da suka fara da wannan lafazin. Wannan wani salo ne daban. Daga cikin salo daban-daban da ake amfani da shi akwai salo na godiya, alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda ya zo a suratu Fatiha da suratul An'am da suratu Saba da suratu Fatir da suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Wannan abin da ya shafi nau'i na godiya kenan. Daga ciki akwai surorin da suka fara da wato kwarzanta Allah subhanahu wa ta'ala, tabarakallazi biyadihi almulk, suratul Mulk, da kuma suratu Al-Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqan.
Haka kuma daga cikin salo na farawa na buɗe surori, akwai salo da Allah ya fara wasu surori da shi, kaman da harufa kenan, kaman ka ce huruful muqatta'a, alif lam mim, alif lam ra, ha mim. Wasu daga cikin su harufa biyar, kaman kaf ha ya ain sad. Wasu harufa huɗu, alif lam mim sad. Wasu harufa uku, alif lam mim, alif lam ra. Wasu harfa biyu, wato hamim da irin su yasin. Wasu kuma harafi ɗaiɗai ma, sad, nun, qaf da sauransu. Wannan wani salo ne shi ma mai zaman kansa. Akwai surorin da aka fara buɗe su da rantsuwa, wallaili idha yaghsha, wash-shamsi wa duhaha, wat-tini waz-zaitun. Su kuma da rantsuwa Allah subhanahu wata'ala ya buɗe su. Wasu kuma da kira, Allah ya buɗe su da kira, kamar ya ayyuhan nasu taqu rabbakum da ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud. Su kuma da kira aka buɗe su. Wasu kuma da harfu ta'lil, irin su li'ilafi Quraish. Kusan salo ne guda ɗaya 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 har guda 10 zuwa 11 malamai suka irga wanda aka buɗe wato surori da shi. Wasu da jumla alkhabariya, irin su suratun anzalnaha, irin su bara'atun min Allah wa rasuli, to da sauransu dai. Akwai wato saboda a nau'anta dabara da salo da ƙwarewa ta iya magana, Alkur'ani ya haɗa duk wani salo da balaga na fara magana. Waɗannan surori su kuma an buɗe su ne da yin tambaya. Ana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin kaga wanda yake ƙaryatawa da ranan sakamako? Ko kuma ka bani labarin wanda ke ƙaryatawa da ranan sakamako? Ko kuma shin ka san wanda ke ƙaryatawa da ranan sakamako? Kenan za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amsa. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Kalman addin ana ya zo a Qur'ani da ma'anoni daban-daban. Yana zuwa da ma'anan addini a matsayin milla, wato musulunci, inna ad-dina inda Allah islam. Yana zuwa da matsayin wato ranan sakamako da ranan hisabi, kamar da ya zo a cikin suratul Fatiha, maliki yawmiddin, mamallakin ranan sakamako. Yana zuwa a cikin Alƙur'ani da ma'anan da ba wannan ba, ma'anoni da dama, kamar qul atu'allimuna Allah bidinikum, wato bi millatikum ko aqidatikum. Ya zo da ma'anoni da dama. Wannan ilimin na sanin ɗaiɗaikun kalmomi, kaga kalma ƙwaya ɗaya a cikin Alƙur'ani tana da ma'anoni daban-daban, ma'ananta a can daban, ma'ananta a can daban, ma'ananta a can daban. Ana ce mai ilmul wujuh wan nadha'ir. Malamai sun yi wallafe-wallafe a kan shi, irin su Muqatil ibn Sulaiman, irin su Yaqub Fairuz Abadi, irin su wato Ibn Juzai yana da littafi shi ma, da Ibn Aljauzi shi ma yana da littafi Basair Zawit Tamyiz. Ga sunan littafi daban-daban wanda suke magana kawai akan kalmomin Alkur'ani da yadda suke jujjuyawa. Kenan mutum ba zai fara tafsiri ba sai ya san me wannan kalmar take nufi a nan wurin. Kaga nan wurin ba addinin musulunci ake nufi a cikin wannan ayan ba, ana nufin addin wato sakamako, kamar yadda ya zo a idza mitna wa kunna turaban a inna lamadinun. Wai shin idan mun mutu mun zama rididdigaggu mun koma ƙasa, za a taso mu a saka mana da abin da muka aikata, ai mana sakamako? To a nan shi ma haka, a ra'aita allazi yukazzibu biddin, shin ka san labarin wanda yake ƙaryatawa da ranan sakamako? Shine addin kenan, alhisab wal jaza, ranan da za a yi ma mutane sakamako kuma a saka musu da wuta ko aljanna. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wannan wanda ke karyatawa da ranar sakamako, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda yake danne maraya, shine wanda yake tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa, shine wanda baya ba maraya haƙƙinsa, shine wanda ke zaluntan maraya. Wasu suka ce wannan aya ta sauka ne a kan ɗaya daga cikin Ƙuraishawa, Abu Jahal. Ya kasance yana da wani maraya a ƙarƙashinsa. Wata rana wannan marayan ya zo tsirara, bai da rigan da zai sa. Ya ce masa, ya kai Abu Jahal, ka bani haƙƙina na gado da nake da shi saboda in samu ko da sutura na makaina. Ya bige wannan makawan, ya kore shi, bai taimake shi ba. Shine ya du'ul yatim, wato wanda ke tura makawo daga haƙƙinsa, baya ba sa haƙƙinsa da yake kan shi, baya sauke haƙƙin maraya da ke kan shi. Wasu kuma suka ce a'a, wannan aya ta sauka ne akan ɗaya daga cikin Ƙuraishawa wanda ake ce ma Abu Sufyan, lokacin kafin ya musulunta.
Shi ma ya kasance mutum ne mai yawan kyauta, amma galibi kyautansu na alfahari ne. Yakan kada wato raƙumi guda 100 ya yi sadaka da shi. Akwai wani lokaci da ya yanka raƙumi har guda 100 ya yi sadaka da shi. Wani maraya ya zo yana neman ya tsammai daga cikin wannan nama, sai ya tunkuɗa wannan marayan ya ce ba za a baka komi a ciki ba. Sai aka ce a ra'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim. Wannan shine wanda ke tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa ko daga yi masa ihsani ko daga taimaka ma maraya. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa kwata-kwata dangane da ciyar da miskini, dangane da ciyar da miskini. Malamai suka ce menene alaƙanta wato ƙaryata ranar sakamako da faɗan waɗannan laifuka guda biyu? Na farko cutar maraya, na biyu kuma rashin kwaɗaitarwa akan ciyar da wato miskini da fakiri da mai buƙata. Suke cewa wato waɗannan sifofi ne guda biyu wanda yana da wahala ka samu mutum ya siffanta da su face ya kasance yana da ƙarancin imani ko kuma asali ma ba musulmi ba ne. Shi yasa aka ce yukazzibu biddin, waɗanda aikinsu kenan ƙaryata ranar sakamako. Su ne saboda ba su yadda za a tashi in an mutu ba, su ne suke zaluntar maraya akan haƙƙinsa. A koda yaushe ba sa jin tausayin maraya saboda ba su yadda ma akwai hisabi ba, ballantana a saka masa. Wannan magana ta farko kenan da malamai suka yi, suke cewa wannan shine dalilin da yasa wato aka faɗi waɗannan siffofi guda biyu wanda galibinsu ba sa cika ko kuma ba sa haɗuwa sai akan wanda bai yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma daga cikin siffofinsa har wa yau sun kasance ba sa yin sallah sai wato a wulakance, ko kuma asali ma ba sa yin sallah, kafirai kenan. Saboda malamai sun yi tattaunawa kamar yadda muka faɗa a baya akan fawaidul musallin tana magana ne akan kafirai tsantsa ko tana magana ne akan munafikai. Imam Ibn Ashur yake cewa idan ƙarshen suran nan tana magana ne akan kafirai, wato gaba ɗayanta ta zama makiya kenan, to fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun tana magana ne wato akan mutanen da ba sa sallah ma kwata-kwata. Saboda an ce allazina hum an salatihim sahun su ne wanda suke kau da kai daga sallansu, wanda suke gafala ba sa yin sallah. Sai ya zama na cewa fawailul lil musallin wato wani uslubi ne na larabci da ake ce ma at-tabkit, wato at-tahakkum. Ana magana ne akan mutumin da baya aiki, baya yin abu, sai a ce mai yana yi saboda ai mai izgili, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa lokacin da Qurayshawa suke izgili da ɗaya daga cikin annabawan Allah, suna ce masa innaka la'antal halimur rashid. Suna mai izgili, suna ce mai kai ne alhalim mai haƙuri, ar-rashid mai shiryarwa, alhalin ba su magamsu cewa annabin Allah ba ne shi. So wannan shine at-tahakkum, ka rinka ma mutum izgili da abin da baya yi. Sai malamin yake cewa Ibn Ashur, wato nan wurin izgili ake musu, asali ba sa sallah saboda Quraishawa ne ba su imani da Allah ba, sun kasance suna faɗa da manzon Allah. An ce musu alladhina wato almusallin saboda asali ba su yarda da sallan ba, saboda faɗin Allah alladhina hum an salatihim sahun, sun kasance ba ma sa zuwa sallan, ba sa mai da hankali, kullun cikin rafkanwa suke, cikin kau da kai suke da yin sallah, ba su damu da yin sallah ba. Dalilin wannan suka ce faɗin Allah subhanahu wataala a lokacin da aka sa mutane a cikin wutan jahannama, musamman kafirai, an ce an tambaye su, an ce me ya tsoma ku, me ya shigar da ku cikin wutan jahannama? Sai suke cewa qalu lam naku minal musallin ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wutan da ake ce masaqar? Sai suka ce lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba, wa lam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskini ba, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Duka sifofin da aka faɗa a wannan sura su ne aka faɗa a can wurin. Qalu lam naku minal musallin, kaga fawailul lil musallin kenan, alladhina hum an salatihim sahun, wa lam naku nut'imul miskin, a nan wala yahuddu ala ta'amil miskin, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, ara'aita alladhi yukazzibu bid-din kenan. Saboda haka suka ce wannan sifofin da aka faɗa sifofi ne na kafirai, kamar yadda wancan ayan suke goya ma wannan baya. Wasu kuma suka ce a'a, fawailul musallin daidai wannan gaban ana magana ne akan munafikai, domin kafirai ba sa sallah. A lokacin da aka ce bani ya tabbata ga masallata, to ana nufin munafikai, alladhina hum an salatihim sahun, wanda ba sa yin sallah Suna cikin wato gafala, ba sa yin sallah akan lokacinta, ba sa yin sallah suna cika sharuɗanta da rukunanta. Aka tambaye su, menene dalilin ku akan cewa wannan ayoyin suna magana ne akan munafukai? Suka ce ai daga cikin sifofin munafukai a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wataala ya faɗa: wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Ba sa zuwa sallah face suna wato cikin kasala, suna kin sallan, ba sa yi. Wala yunfiquna illa wa hum karihun. Suka ce wannan shi ke nuna cewa wannan aya tana magana ne akan abin da ya shafi munafukai. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala yunfiquna illa wa hum karihun, shine wala yahudduna ala ta'amil miskin, shine ba sa ciyarwa sai suna masu bakin ciki, suna cikin takaici da damuwa, da ƙyar suke samu su fitar da wani abu cikin dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. To koma akan wa waɗannan ayoyin suke magana? Wato suna nuni ga munin waɗannan ayyuka. Ayyukan nan guda uku ayyuka ne masu haɗari ƙwarai da gaske. Mutum ya kasance yana cutar da maraya, ko ya kasance sallah bata dame shi ba, ko kuma ya kasance baya cika sallah ko baya yin ta kamar yadda aka ce a yi ta, ko ya kasance mutum ne allazina hum yura'un, wanda suke yin riya a wurin sallarsu ko a wurin ibadansu. Ba sa yin sallah sai lokacin da mutane ke ganin su. In ba mutane ba za su yi ba. Duk wani abu da za a yi na zakka ko na sallah ko na aikin fi sabilillahi, idan akwai mutane sukan yi, amma idan ba mutane, babu mai kallon su, to ba za su taɓa yin wannan aikin ba. Shine allazina hum yura'un, su ne waɗanda suka kasance suna yin abu da riya, ba sa yin abu saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwa guda biyu wanda suke da alaƙa da riya, wanda wani lokaci suna rikice ma mutane, suna kasa bambance su tsakanin riya da wannan yanayi da suka samu kansu a ciki. Abu na farko shine mutum ya fara aiki fi sabilillahi ba wanda ya san yana yi. Yana cikin wannan aikin sai mutane su gan shi, sai a ce a'a, masha Allah, ai wane yana ƙoƙari, ga ma abubuwan da yake da sauransu. Sai mutum ya tsorata, sai ya ɗauka riya yake yi. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nunar da cewa wannan ba riya ba ne, domin ɗaya daga cikin sahabbai ya tambaya daga cikin wato hadisin Abu Huraira, manzon Allah yake cewa idan mutum ya samu kanshi a wannan yanayin, to ya samu lada biyu: ya samu lada na sitirta aikinsa da yake yi, kuma ya samu lada na lokacin da aikin ya bayyana mutanen suka gani. Wannan abu na farko kenan. Sai abu na biyu shine mutum ya yi aiki fi sabilillahi a sanin shi ba wanda ya san yayi wannan aikin, ya yi shi a ɓoye, bai yi don mutane su yabe shi ba. Daga baya kawai sai gari wato ai ta labari a ce ai wane mutumin kirki ne, shine ke yin kaza, shine ke yin kaza, kaza da ake yi shi ke yi, shi ya gina wuri kaza, shi ya gina rijiya kaza, shi yake taimakawa a wurin kaza, tafsiri kaza shi ya ɗauki nauyin shi, shi ya ɗauki nauyin kaza. San da yayi ba wanda ya san waye yayi. Daga baya sai mutane su ji labari. To menene hukuncin wannan aikin? Wannan mariya ne ko ba riya ba ne? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, yake cewa idan mumini ya wayi gari ana ta yaban shi akan wani aiki da ya fi sabilillah, yake cewa tilka ajilu bushral mu'min, wato wannan bushara ce ta gaggawa, wani ta goma shine Allah ke ma mumini a rinka yaban shi kafin ya koma zuwa ga Allah. Wannan ba riya ba ne, saboda farkon aikin da aka fara yin shi ba an yi shi ba ne saboda mutane su yaba. Amma lokacin da mutum zai yi aiki yana yi don a yabe shi, to nan ne ake yin riya. Amma bayan ka gama aiki ka yi fi sabilillah, sai mutane suka zo suka gani, suka yi ta addu'a, suna ta fatan alheri, suna ta yaban mutum, to wannan ba riya ba ne. Shine tilka ajilu bushral mu'min, wato wani bushara ce Allah subhanahu wataala yake ma mumini tun a duniya kafin ya mutu. Sai ya daidai da ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Wasu malamai suka ce bushra fil hayati dunya shine kowa cikin mutane ko kuma galibin mutane su ta yaban mutum kafin ya mutu, ai ta cewa mutumin kirki ne shi, ba yayi abun ba ne saboda a yabe shi, amma sai a yabe shi tun a duniya kafin ya bar duniya. To wannan wata bushara ne, sai mutum ya ci gaba da gode ma Allah, ya kuma nemi tsarin Allah daga sharrin shaidan. Fil hayati duniya kenan wa fil akhirah, a ranar tashi alkiyama wannan kuma sakamako ne ba shi da iyaka a wurin Allah subhanahu wata'ala. Za a yi ta ba mumini gwargwadon ikhlasinsa, gwargwadon girman aikin da ya yi a rayuwarsa na duniya. Wannan abubuwa guda biyu kenan da suke da alaka da riya, dukansu kuma ba riya ba ne, amma dai mutane suna shiga cikin rudu wani lokaci sai hankalin mutum ya tashi. So wannan ba riya ba ne. Riya ita ce abin da ka fara yi tun daga farkon farawan, kayi ne dama don mutane su magana, kayi ne don mutane su yabe ka, Yi ne don mutane wato su rinka cewa wane yana da ƙoƙari yayi. To a nan wurin shine wato riya. Allah ya tsare mu. Wa yamna'una al-ma'un alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Daga cikin sifofi da Allah ya siffanta munafikai ko kuma kafirai da shi shine suna hana abin amfani. Al-ma'un, malaman tafsiri sun yi fassarori kusan akalla guda huɗu akan kaliman al-ma'un. Wasu suka ce al-ma'un, wa yamna'un al-ma'un, ana nufin wato ruwa ne. Wa yamna'un al-ma'un suna nufin ruwa. Kamar a ce an zo neman mutum ya taimaka da ruwa, an zo mutum yana cikin kishi, ya zo yana neman ruwa, ka taimaka mai da ruwan da zai sha. Saboda munin wannan laifi sai aka keɓanta ruwa, aka ce wa yamna'un al-ma'un. Wannan ma sifa ce ta kafirai da munafikai, wato ba sa ba mutane ruwan da za su sha. Malamai suka ce to akan me aka keɓance ruwa, aka yi mai wannan narkon alkawari da narkon azaba, aka sifanta mutum da wato ƙaryata ranar tashin alkiyama saboda kawai baya ba da ruwa? Suka ce saboda alma'u a'azzu mafqudin, a'azzu mafqud. Suka ce ruwa wato shine abin da yafi komi tsada a lokacin da aka rasa shi, saboda ba yanda za a yi wato dan adam ya rayu babu ruwa. Suka ce kuma shine aisaru mawjud, shine kuma abin da yafi komi arha a lokacin da akwai shi. Saboda sauƙin ruwa ko kuma saboda muhimmancin ruwa a rayuwar ɗan adam, mutum ba zai iya rayuwa ba ruwa ba, sai ya zama na cewa ruwa shine abin da yafi komi sauƙi. Abin da yafi ruwa sauƙi iska ne kawai wanda mutum zai shaƙa, shi kuma wannan ana riƙe hancin mutum cikin minti 2 sai a ce ba labari. Shi yasa iska ba a siyanta. Da za a ce mutum sai ya sai iskan da zai wato rayuwa da shi, to da ba yanda za a yi ɗan adam ya iya rayuwa. Daga nan abin da yafi yake kusa da iska wurin tsada shine ruwa. Ruwa ba yanda za a yi mutum ya rayu babu ruwa. Shi yasa wasu malamai suka ce wa yamna'una al-ma'un ana nufin wanda suke hana ruwa. Idan mutum ya zo yana cikin kishi, to bai halatta ka hana shi ruwan da zai sha ba. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi da al-ma'un shine zakka. Wa yamna'una al-ma'un su ne mutanen da ba sa ba da zakka. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da al-ma'un shine duk wani abu na amfani, ƙaramin abu na amfani wanda bai taka kara ya karya ba, idan za a tambayi mutum ya hana wannan abin, to ya siffanta da sifa daga cikin siffofin munafukai ko kuma siffofin kafirai. Alma'un kenan. Imam Ibn Jarir ya ƙarfafa wannan maganan, yake cewa alma'un ismun jami'un li kulli ma yuntafa'u bihi. Wato alma'un shine suna wanda ke hada duk wani abu ƙarami, duk wani dan abu ƙarami wanda mutane ke amfanuwa da shi, wanda bai da wani kima a wurin mutane, amma mutane na buƙatar shi. To a lokacin da ka hana wannan abin, wato ka hana alma'un. Shi yasa wasu suka ce alma'un ana nufin wato kamar guga ne wanda ake ɗibo ruwa a rijiya. Mutum ya zo yana buƙatar ya sha ruwa, sai ya ce da Allah wani a ramun kofi ko a ramun guga, sai ka hana. To mutum ya fada cikin wannan narko na alkawari, alma'un kenan, dan ƙaramin abu wanda mutum zai amfana da shi. Ko kuma tsakanin mata misali, wacce da Allah sammun gishiri, kaga gishiri ba komi ba ne, idan mutum ya hana to ya fada cikin wayamna'un alma'un. Abubuwa ƙanana waɗanda mutane in sun ba da ba zai cutar da su ba, to a lokacin da mutum ke rowa da irin wannan abin, ya siffanta da sifa ta munafukai ko kuma sifa ta kafirai, saboda akwai rashin tausayi da rashin imani a ciki. Mutum ya zo yana neman ruwa ka ce ba za ka bashi ba, kuma kana da ruwan da zai sha din. Ko mutum ya zo yana neman guga da zai ɗiba ruwa ka ce ba za ka bashi ba. Ko kuma mutum ya zo yana neman ɗan kuɗin da zai ci abincin da inda bai ci wannan abincin ba watakila ya mutu. Idan ka hana wannan, ka fada cikin wayam na'unal ma'un. Wato ɗan ƙaramin abu da ɗan adam ke buƙata ya rayu da shi, to a wannan abun bai halatta mumini ya hana shi ba. In ka ga mutum yana rowa irin wannan masifaffiyar rowan, to sifa ce irin ta munafukai ko kuma sifa irin ta kafirai ta rashin imani. Shi yasa ko da ƙasashe ka zo ko kuma ka je inda ake asalin kafirci, za ka samu cewa akwai ƙarancin tausayi a cikin rayuwarsu. Shine wa yamna'una al-ma'un, wato ba su da tausayi, ba sa iya ba mutane ɗan ƙaramin abu wanda za su iya amfanuwa da shi. Wannan ke nuna maka haɗarin rowa a rayuwar mumini. Wannan shi ke nuna wato shu'umci na rowa. Rowa ba ta da kyau, tunda har ta faɗa cikin abubuwan da ake mummunan alkawari a kan shi. Domin duk abin da aka yi alkawari mummuna a kan shi aka ce wailun, fa wailun lil musallin. Wailun, wato malamai sun yi fassarori da yawa a kan shi. Wasu daga ciki suka ce abin da ake ce ma wailun shine wani rami, wata rijiya a cikin gidan jahannama. A cikin jahannama wani rami da rijiya da ke ciki, Shine ake cewa wailun, shine ake cewa da Hausa bane ya tabbata ga masallata misali, wailun kenan ya zo a cikin Alkur'ani. Wasu daga cikin magabata suka ce wannan irin narko na azaba a ce a cikin wutan jahannaman ma mutum yana cikin wata rijiya da ke cikin wutan jahannaman saboda ayyuka na munanan ayyuka da yi, kamar riya, kamar abin da ya shafi bakar rowa, kamar abin da ya shafi wato wasa da sallah. Waɗannan munanan ayyuka ne da aka yi wannan alkawari akan shi. Wasu suka ce abin da ake nufi da wailun shine ruwan ciwo da ke zuba daga jikin mutanen wuta. Mutanen wuta suna wato ƙonewa, ruwa yana zuba yana kwarara, fatan suna zuba. Wannan ruwan shine ake ce ma wala ta'amin illa min ghislin. Wannan ruwan shine ake ce ma wailun, shine za a rinka ba mutanen da suke wasa da sallah, shine za a rinka ba mutanen da suke riya cikin ayyukansu, su ne za a ba mutanen da suke da masifaffiyar rowa wanda take hana ɗan adam wato abin da zai rayu da shi. Kun ga kenan rowa ba ƙaramin masifa ba ce. Shi yasa idan mutum ya samu kanshi a cikin rowa, hali na rowa, to ya rinka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah yake cewa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya tsara zuciyarsa daga masifaffiyar rowa, to waɗannan su ne muflihun, su ne za su shiga aljanna. Shi yasa ya zo daga cikin sira na wasu magabata, mutum ɗaya daga cikinsu ya zo yana ɗawafi. Aikin addu'an kawai da yake yi a lokacin da yake wannan ɗawafin, yana addu'a yana cewa Allahumma qini shuhha nafsi, ya Allah ka cire mun bakar rowa da ke cikin zuciyana. Yana addu'a yana ɗawafi, wuri ne muhimmi wanda ake karɓan addu'a. Yana kewayawa, ba abin da yake cewa sai dai ya Allah ka raba ni da rowa, ya Allah ka raba ni da rowa, ya Allah ka raba ni da masifaffiyar rowa. Saboda idan rowan mutum ya kai inda ya kai, shi ba zai ba da ba kuma zai hana a ba da. Shine wala yahudduna ala ta'amil miskin, ko kuma wala tahadduna ala ta'amil miskin, kamar yadda ya zo da ruwaya guda biyu. Su sun hana kuma ba sa kwadaitarwa da aikin alheri. Kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ne, shi ba zai ba da ba kuma bai kwadaitarwa a ba da. Kuma da wani zai zo ya ce zai ba da, sai ya ce yayi yawa, rage, kakka ba da, wannan ai makaryaci ne, haka yake yi kullun ya cika abin nan. Ba sa bari ai aikin alheri, shi bai yi ba kuma bai bari an yi ba. Kaga rowa ba karamar tashin hankali ba ne. Shine mataki na ƙarshe da mutum ke kaiwa, wato mutum ya kai matakin da bai iya badawa, kuma idan aka zo za a ba da sai ya hana. Shine wala yahudduna, ba sa kwadaitarwa wurin a ba da a yi aiki na alkhairi. Kun ga ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma aka yi alkawari na wailun, wato wannan narkon azaba da Allah ya alkawari akan waɗanda suka siffanta da ɗaya daga cikin waɗannan siffofi. Kun ga wannan sura ta ƙunsa abubuwa masu dama wanda yana da muhimmanci mumini a ce ya san wannan sura kuma ya san me ta ƙunsa. Shi yasa kamar yadda bayani ya gabata, da aka fito da mutanen wuta ana tambayansu ana cewa me ya shigar da ku wuta, laifuka uku kawai suka faɗa. Waɗannan laifukan su ne wanda wannan sura ta faɗe su. Ba sa sallah, ba sa ciyarwa, kuma sun kasance ba sa kwaɗaitarwa a taimaki miskini ko kuma a taimaki fakiri wanda ke asalin buƙata, wanda ke bukatan a taimaka mai ya samu ya rayu. Wannan ke nuna cewa wato idan mutum ya kuɓuta daga waɗannan ayyuka, to ana sa ran ya zama mumini. Kamar ka ɗauko mumini ne da wanda ba mumini ba, sai ka ce mumini yana sallah akan lokaci. Shi yasa a nan aka ce an salatihim, ba a ce fi salatihim ba. Dan inda an ce fi salatihim sahun, waɗanda suke gafala ko kuma suke rafkanwa ko suke mantuwa a cikin sallar su, to ai babu wanda zai kai labari, babu wanda bai kuskure, babu wanda hankalin shi bai gushewa a cikin sallah. Shi yasa ya zo a cikin riwaya wasu sahabbai suke ce ma manzon Allah, ya kenan wannan aya tana magana akan cewa waɗanda ba sa ɗimuwa ko su yi mantuwa ko su yi rafkanwa a cikin sallah? Suka ce ya Rasulallah, waye bai mantuwa, waye hankalin shi bai gushewa a cikin mu? Har manzon Allah da kanshi hankalin shi na gushewa a cikin sallah. Da wannan ne manzon Allah ya kuskure a sallah, sahabbai suka ce mai kayi kuskure, yayi sujudil ba'diyya, a wani wurin yayi sujudil qabliyya, saboda hankalin shi shi ma ya dan ɗauke. Sahabbai suka ce waye a cikin mu hankalin mu bai daukewa a cikin sallah? Sai manzon Allah ya ce a'a, ba abin da ake nufi ba kenan, ana nufin alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un. Wato an din da aka ce ana nufin wanda suke kau da kai daga sallah, ma'ana ba su ma zo wurin sallan ba. Amma wanda ke sallah yake waswasi, yake samun kanshi cikin hali na mantuwa, wannan abu ne wanda yake yana faruwa da kowane irin mutum. Kawai abin da ake buƙata ga mumini ya karanta tunanin.
Kai ya bari tunanin ya wato ya rinjayi zuciyar shi. Ana so ka karanta duk lokacin da ka zo sallah, tunanin ya zama kaɗan. Shi yasa aka sanya ladan sallah ya zama gwargwadon natsuwanka a cikin sallah. Idan mutum natsuwan shi wato ya kai 90%, to kaman haka ne ladan shi. Idan mutum kuma natsuwarsa a cikin sallah bata wuce kashi 10 cikin 100 ba, to ɗan ladan da zai samu kenan. Amma wannan makuwa da kake samun kanka a ciki baya lalata sallan gaba ɗaya, a'a, yana rage mata daraja ne, yana rage mata lada, yana rage abin nan. Shi yasa ake so ko da yaushe mumini idan zai zo sallah sai ya natsi, ya haɗa zuciyar shi saboda ya samu lada mai yawa. Saboda idan kuskure yayi yawa a cikin sallah ko kuma gafala yayi yawa a cikin sallah, sai kaga kuskure ya zo, sai mutum yayi sallah sai ya fara tunanin wai raka'a nawa ma nayi, kai ta wasuwasi kullun, kai kenan wasuwasi, raka'a nawa kai a cikin sallah. To tunani ne yayi yawa a cikin sallah, ba a son haka ya kasance. To amma munafukai su basu ma zo wurin sallan bane, basu ma zo ba, shine an salatihim sahun, ba sa zuwa wurin sallan, basu ma yi ta ba, ballantana ma su kuskure su gyara. Wannan shine abin da ya shafi wannan laifi na abin da ya shafi a samun matsala a cikin sallah. Abin da ya shafi kuma riya, bayani ya gabata a kan shi. Haka kuma abin da ya shafi wato karanta ba da abin taimako ko kuma rowa ko kuma rashin tausayi, shi ma shine faɗin Allah wa yamna'una al-ma'un. Ara'aita, ara'aita, akwai kira'o'i kusan guda huɗu da aka karanta ingantattu, aka karanta wannan kalman da shi. Kira'a ta farko ita ce kira'an Alkisa'i, yana cewa araita alladhi yukadhibu bid-din, yana goge hamza ta biyu, araita alladhi yukadhibu bid-din. Qira'a ta biyu ita ce qira'an Nafi', ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, wato da tashili kenan. Qira'a ta uku ita ce qira'an da muke yi, ara'aita, ka fito da hamzan guda biyu duka, ara'aita, ka fito da shi ya fito ƙwarara. Wannan ita ce ruwaya ta uku. Ruwaya ta huɗu ita ce wajahi na Warshu, yana karanta araita alladhi yukadhibu bid-din. Saboda watakila ka bi bayan wani limami ya zo yana karantawa sai ya ce araita alladhi yukadhibu bid-din, wannan ba kuskure bane, ingantaccen riwaya ce. Imamu Shatibi yana cewa araita fil istifhami la ayna raji'un, la ayna raji'un, wa an Nafi'in sahil wa kam mubdilin jala. Wato a ruwayoyin guda huɗu ne ya hada su a cikin baiti guda ɗaya bayanin su. Wannan shine abin da ya sawwaka cikin tafsirin wannan sura mai albarka, sura ta wato ta takwas kenan, wanda ita ce sura ta 110, 107. Kai tsaye za mu fada cikin sura ta 106, suratu Quraish. Mai Allah subhanahu wataala yake cewa?
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wataala yake cewa li ilafi Quraish, suratu Quraish. Ana ce mata suratu Quraish, ana kuma ce mata suratu li ilafi Quraish. Waɗannan sunaye duka sun zo daga cikin ruwayoyi na tafsiri da hadisai. Wannan sura tana da ayoyi guda huɗu, kuma kai tsaye jin cewa tana magana ne akan Quraishawa, kai tsaye mun san sura ce 'yar ina? 'Yar Maka. Haka ne? Saboda Quraishawa su ne zurriya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka ta ɗauki ba daɗi da su a cikin garin Maka. Kafin manzon Allah ya yi sa'a wasu daga cikinsu su musulunta, a hijira a koma garin Madina. Saboda haka sura ce 'yar Maka, babu saɓani a wurin malamai akan cewa sura ce da ta sauka a garin Maka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa li'ilafi Quraish, ya ce haɗin kai da sabo na Quraishawa. Ilaf shine wato daga al'ilfu, haɗin kai ko haɗa abu. Daga nan aka samu al-mu'allaf, aka samu at-ta'alif. Idan mutum ya wallafa littafi sai a ce ya yi ta'alifi, wato ya haɗa kan littafin ya gwama shi a wuri ɗaya, shine al-ilfu, wato li'ilafi Quraish. Quraishawa an siffanta su da wani nau'i na haɗin kai, suna tare da juna, kuma daga nan ne aka samo abin da yake sabo, saboda idan sun taru a tare suna saba ma kansu wasu daga cikin ɗabi'u.
Shi yasa zaka iya cewa li'ilafi Quraish, wato sabo na Quraishawa. Quraishawa sun yi sabo. Meye suka saba da shi? Shine ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Sun saba da yin tafiya da rani da kuma lokacin sanyi, lokacin bazara da kuma lokacin wato damuna da lokacin hunturu. Quraish kabila ce wacce ake jingina ta ga kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 12, wanda ake ce masa Nadr bin Kinana. Shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 12. Domin ka fara lissafi daga kan baban manzon Allah, ka ce shine Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrata bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Kinan bin Nadr bin Kinana bin Khuzaimata bin Mudrikata bin Mudar bin Ilyas bin har zuwa ƙarshe, mutum 21 cikin sunayen kakanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu saɓani akan shi tsakanin mutane wanda suka san, wato masu nazari a tarihi da kuma sanin tsatso da kuma sanin abin da ya shafi zumunci. Daga nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 21, daga kan kakan shi na farko har zuwa kakan shi na 21, babu saɓani. Wannan sunayen kamar yadda na lissafo su zuwa mutum 21, haka abin yake. Sun yi saɓani ne daga Al'adnan, bayan ka fara daga Ilyas, ka je kan abin da ya shafi Mudar, ka je kan Nadr, ka je kan abin da ya shafi Mu'addin, sai kuma Adnan. To daga kan Adnan shine na 21, a nan wurin kuma har zuwa wurin wato Ismail ɗan Ibrahim akwai saɓani, wane ne ba farko, wane ne ke gaba, wane ne ke baya da sauransu, amma har zuwa Ismail zuwa Ibrahim alaihi salam, wannan shine nasaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kakansa na 12, An-Nadr ibn Kinana, shine wanda ake jingina ma kabilan Quraishawa. Daga kan shi idan aka ce Quraishawa, ana nufin daga kan zuriyan kaka na 12 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Quraishawa. A nan wurin ne in ka gangaro za ka samu Banu Hashim, za ka samu Banul Muttalib, za ka samu, ka samu, ka samu har zuwa wato kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu ko kuma na uku, shine wato Hashim. Asalinsa ba sunan shi Hashim ba, shine mutum na farko wanda ya koya ma Quraishawa balaguro da yin tafiya tsakanin Sham da Maka, tsakanin Yaman da Maka. Wannan shine abin da suka saba da shi. Kakan manzon Allah na biyu shi ya sabanta musu wannan, wanda ake ce ma Hashim, Hashim Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim asalin shi ba sunan shi ba kenan, sunan shi Abdul Uzza, amma an sa mai Hashim ne li'annahu yahshimu at-tharida ila ahli Makka. Shi yana yin balaguro ne, yana siyo biredi, yana siyo alkama, yana kawo ma mutanen garin Makka, sai aka sa mai suna Hashim. Wannan shine kakan manzon Allah na uku ko kuma na biyu, ya danganta daga inda ka fara lissafi. Saboda haka wannan mutum shine wanda ya sabanta ma Qurayshawa wannan tafiya. Duk lokaci bayan lokaci suna yin tafiya daga ainihin lokacin zafi da lokacin sanyi. Qurayshawa kuma, kamar yadda na ce, shine nasaba zuwa ga kakan manzon Allah na 12. Waɗannan mutane su ake ce ma Qurayshawa. Ya zo a cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi Muslim yana cewa: "Inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala ya kalli cikin ƴaƴan Annabi Isma'il, sai ya zaɓo Kinana, kakan manzon Allah na 13 kenan. Ya zaɓo shi, ya zaɓo shi, ya kasance shi ne mutum mafi kirki a cikin wannan zuriya. Da Allah ya zaɓo shi, wasfafa Quraishan min Kinana, sai aka zaɓo Quraishawa su kuma daga tsatsan Kinana, aka samu Annadur Ibnu Kinana, aka tsamo shi, shi ma shine mafi kyawun nasaba a cikin wannan zuriyan gaba ɗaya. Daga cikin kuma Quraishawa sai Allah ya ƙara zaɓo Banu Hashim, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu, aka zaɓo shi. Duk cikin Qurayshawa babu wanda ya kai shi kirki, babu wanda ya kai shi nasaba mai kyau, sai aka zaɓo shi. Shi kuma a cikin 'ya'yan shi gaba ɗayansu sai aka zaɓo Abdulmuttalib. A cikin kuma 'ya'yan Abdulmuttalib gaba ɗayansu aka duba aka ga waye ya fi alkhairi, sai aka zaɓo Abdallah, mahaifin manzon Allah.
Bayan an duba cikin shi kuma wato Abdallah shine mafi alheri, shi kuma bai haifi kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a wata riwaya manzon Allah yake cewa ana sayyidu waladi ibn Adam, wato ana sayyidu waladi Adam, ni ne mafi girma mafi ɗaukaka na 'ya'yan annabi Adam. Saboda a nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu shirme a ciki, babu shiririta, babu wani ɗan zina, babu wani mutum wanda aka jefa da wato da rashin wato kamun kai. Sai da Allah ya zazzabe su tukuna aka zaɓo manzon Allah daga cikin mafi kyawun tsatso daga cikin tsatson Qurayshawa. To waɗannan mutane su ne waɗanda ya kamata a ce sun fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah yake goranta musu a cikin wannan sura, yake cewa li ilafi Quraish. Allah subhanahu wataala yana so ya goranta musu saboda kafircin da suka ki imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me Allah subhanahu wataala ya musu har yake goranta musu? Sai Allah yake faɗa cewa, yake faɗan cewa wato Allah ya musu falala, suna tashi daga garin Makka su tafi ƙasan Sham lokacin zafi, domin garin Sham gari ne mai sanyi, ba a iya shigan shi sai 'yan garin su kaɗai ke iya zama a garin lokacin sanyi. Ƙuraishawa ba sa zuwa garin sai lokacin zafi, sai su tafi sai su yi kasuwanci, sai su ɗibo abin da ke wannan garin sai su kawo garin Maka. Lokacin sanyi kuma, ko kuma lokacin sanyi, sai su bar Sham sai su tafi garin Yaman, sai su tafi garin Yaman lokacin sanyi. Su kuma can wurin a lokacin yanayin ya daidaita, sai su je su yi kasuwanci, sai su kawo abinci zuwa cikin garin wato garin Maka. Wanda kuma ya fara yin wannan balaguran, ya fara yin wannan business din shine Hashim, shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu. Sai Allah subhanahu wataala yake goranta musu akan cewa wannan ni'ima ce. Allah ya nuna musu sanin business, ya nuna musu sanin kasuwanci, ni'ima ce. Abu na biyu, Allah ya ba su hanya mai kyau, ba sa samun tarnaki, ba sa samun ƙalubale, ba sa samun wato matsala na fashi da sauransu a lokacin da suke wannan tafiye-tafiye a lokacin zafi da lokacin sanyi. Shine ilafihim rihlata shita'i was-sayf. To wanda Allah ya yi ma irin wannan ni'ima, me ya kamata ya yi? Me ya kamata ya saka ma Allah da shi? Shine falyabudu rabb hadhal bait. Saboda haka me zai hana su? Me zai hana su ba za su bauta ma ubangijin wannan gida ba? Daga cikin ni'imomi wanda Allah ya ma Qurayshawa, ya sanya Maka ta kasance ita ce zuciyar duniya. Duk wanda ke kewaye da Maka kullun sha'awan shi ya za a ya ɗibo kayan siyarwa ya kawo garin Maka. Idan mutum alfahari yake da fasaha da iya waƙa, kullun tunanin shi ya za a idan ya ƙera waƙa ya yi wasu baituttukan sa, ya za a ya zo garin Maka a zo a yi wato wani festival, a zo a yi wani taro, a ci kasuwan shekara na waƙoƙi na fasaha. Shi yasa aka samu waƙoƙin da ake ce ma al-mu'allaqat, waƙoƙin da ake manna su a jikin Ka'aba ana alfahari da su. Sai wato mawaƙi ya isa ya batse tukunna zai iya yin waƙan da za a manna a jikin Ka'aba. Duk inda mutum yake yana tunanin ya za a ya zo Ka'aba. Haka kuma daga cikin ni'iman da Allah ya yi musu, wato ya sanya duk wani wanda ke kewayen garin Maka yana shakkan mutanen garin Maka, ce musu ake ahlul haram, wato ma'abota harami. Kowa tsoro yake ji ya ce zai yi fada da mutanen Makka, saboda sun sufata da wata sufa wanda take mai girma, ita ce suke wato bauta ma Allah, suke bauta ma Ka'aba, suke ba da kuɗi a gina Ka'aba. Idan Ka'aba ya tsufa, su ne suke ba da kuɗi a zo a sa mata riga, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza. Har lokacin da aka kusa aiko manzon Allah, suka yi faɗa akan waye zai sanya Hajarul Aswad. Manzon Allah ya zo ya raba musu gaddama. Sun kasance suna hidima lokaci mai tsawo ga Ka'aba. Wannan yasa dukka ƙurai, dukkan ƙabilun Larabawa da ke kewayen Maka suna shakkan mutanen Makka, ba a iya yaƙin su. Shi yasa kamar yadda bayani ya gabata a cikin suratu Al-Lahab, wato Qurayshawa sun daɗe suna ta tunanin, ko kuma Larabawa sun daɗe suna tunanin ya za a yi su shiga addinin Musulunci bayan cewa Annabi faɗa yake da mutanen Makka. Suna shakkan Maka a ransu. Shi yasa wani lokaci da ya zo, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wani lokaci da Qurayshawa suka zo suka cutar da manzon Allah yana sallah, aka ɗauko tumbi na sa ko na raƙumi aka zazzage masa a bayansa. Lokacin Fatima tana ƴar ƙaramar yarinya tana ta kuka. A lokacin manzon Allah ya ɗaga hannu yana addu'a yana cewa ya Allah, waɗanda suka yi min wannan abin, ya Allah ka tsine musu, kai musu kaza, kai musu kaza. Su Abu Jahal da su Walid ibn Mughira wanda suka yi laifin, hankalinsu ya tashi. Imam Bukhari yake rawaitowa yake cewa kanu yarawna da'awata fi dhalika albalad mustajab. Sun kasance duk da kafirtin su sun gamsu cewa idan kai addu'a a cikin garin Makka to addu'an karɓaɓɓiya ce.
Kuma wannan addu'an da Allah da manzon Allah ya musu sakamakon wannan cutar da shi da suka yi, sai da Allah ya rama masa, sai da Allah ya halakar da su. So saboda haka Allah ya girmama mutanen Makka, ya sanya su a wani wuri wanda yake wuri ne wanda kowa ke sha'awan wurin, kuma wuri ne wanda kowa ke shakkan shi, ba a iya yakan su. Shine wato abin da Allah subhanahu wataala ya ni'imta su, ya yi musu albarka da shi. Sai Allah yake ce musu falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su daga abin da ya shafi wato yunwa, ya kuɓutar da su daga yunwa. Saboda duk inda mutum yake yin kasuwanci, tunanin shi ya za a iya kawo maka. Kuma hakan ya faru ne sakamakon addu'a ta tale-tale da Annabi Ibrahim ya yi. Bayan Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye Hajara da ita da Ismail, ya juya baya sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a: Rabbana waj'al fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, da kuma wato ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Yayi musu addu'o'i daban-daban akan Allah ya ba su aminci kuma Allah ya ba su abinci. Kuma har yau, har zuwa yau, ba a shuka a garin Maka, amma babu abin da ba za ka samu a cikin garin Maka ba, saboda wannan albarka ta addu'a da Annabi Ibrahim ya yi. Saboda haka Ƙuraishawa suna morewa, suna rayuwa mai kyau, rayuwa ta wato jin daɗi, saboda ga tsaro ga kuma abinci. Wannan su ne ni'ima guda biyu wanda babu kamansa a duniya. Allah ya baka zaman lafiya, ya baka abin da zaka ci. Shi yasa za ka yi mamaki a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mutane zaman lafiya, sai kuma kaga kullum suna kuka, suna cewa yunwa yunwa. Ba abin da ya wuce zaman lafiya. Daga nan kuma ba ni'ima kamar ta abinci. Shine allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, shine wanda ya ba su abincin da za su ci kuma ya wato amintar da su, ya kare su daga fada da barazana irin na yaƙi. Shi yasa ya zo a cikin tarihi, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shekara 1 ko shekara 2 kafin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi wani Kirista yana garin Yaman. Wata rana ya haɗa rinduna gaba ɗaya, gaba ɗaya wannan rundunan daga giwa sai raƙumi sai kuma makamai. Ya ce zai zo ya yaƙi mutanen Ka'aba, saboda yana baƙin ciki da Ka'aba da mutane ke so, mutane suke ko da yaushe suna wato zuciyarsu yana ta'allake da Ka'aba. Kullum mutane tunaninsu ya za a yi su shiga garin Maka, tun a zamanin jahiliya. To wannan abin ya damu wannan Kiristan sarki, sarki ne Kirista, sai ya hada wato abin da ya shafi rinduna, ya samu giwaye, ya tattara su, ya kawo su garin Maka domin su yaƙi mutanen Makka. A nan ne aka samu Suratul Fil, a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, aka samu Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, saboda wannan wato yaƙi da aka buga kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah bai bari an yi wannan yaƙin ba, sai Allah ya turo tsuntsaye ya kakkashe wannan runduna, ya kashe waɗannan giwaye kafin su shiga cikin garin Maka. Wannan shine wa amanahum min khawf. Allah ya tsara mutanen Makka, ba su da barazana irin na tashin hankali irin na yaƙi. To sai Allah yake cewa wannan ni'imomin da na yi muku bai isa ku bauta mun ba? Shin wannan ba abin izina ba ne, ba abin lura ba ne ku mutanen Makka ku kasance masu tauhidi, ku kasance masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ta goranta wa mutanen Makka, waɗannan ni'imomi da Allah ya yi musu wanda ba su yi amfani da wannan ni'imomi ba, ba su gode ma Allah ba, suka kafirce ma manzansa, manzan tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin wato ishara da ɗan adam ya kamata ya lura da shi. A duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, baka gode masa ba, baka ji daɗin wannan ni'ima ba, baka yi aiki da wannan ni'iman ka bauta ma Allah ba, to Allah zai juya wannan ni'iman ta koma masifa, ta koma bala'i. Shi yasa Allah ya jarrabu Qurayshawa, ya jarrabe su, aka kakkashe shugabanninsu, da ƙarshe aka ƙarar da su, kuma Allah ya maida maka zuwa ga hannun manzon Allah. Wannan kuma yana nuna cewa duk wanda ya kafirce ma wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi masa, to Allah zai juya masa wannan ni'iman ta koma bala'i, ta koma azaba. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wato idan kuka kafirce ma Allah, to azaban Allah tana da tsananin gasken gaske. Allah baya yafe ma bawa idan ya mai ni'ima bai gode masa ba kuma bai bauta masa yadda ya kamata ba. Wannan ita ce Suratu Quraish, sura wanda take magana akan mutanen Makka.
Abin da ya sawwaka kenan, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mai sauraro, an saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Rimi College, inda Alaramma Aliyu Ismail ya ja baki, Malam Abdulmajid Muhammad Umar ya fassara. Da fatan za a tara a gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da ci gaban tafsirin. A madadin ni da na shirya na gabatar, Umar Ahmad El Kanawi, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.